Ranar Dakarun Soji buki ne da ake gudanarwa a ranar 6 ga watan Yulin kowace shekara domin tunawa da ranar da aka fara yaƙin basasa a Najeriya da kuma harbin farko da aka soma yi a Garkem da yanzu haka ke cikin jihar Cross River. Helikwatar Brigade ɗin Soji ta ɗaya da ke nan Gusau dai ta shirya dandalin koyar da fasahar iya magana a cikin al'umma ga ɗaliban makarantar Lala International da ke nan Gusau a wani ɓangare na ababen da aka tsara don bikin zagayowar ranar ta wannan shekara. A lokacin zaman, wasu jami'an soji sun gabatar da kasidu ga ɗaliban kan dabarun fasahar iya magana a bainar jama'a, musamman abin da ya shafi wayar da kan al'umma kan illar ta'ammuli da miyagun ƙwayoyi da kuma sauran kayan maye. Kwamandan Brigade ɗin soja ta ɗaya da ke nan Gusau, Brigadier Ahmad, wanda garrison Kwamanda Ahmad Aure ya wakilta, ya ce shirin na da manufar kimtsa ɗaliban fuskantar ƙalubalen da ke gabansu na zama manyan gobe masu cike da kyakkyawar tagara. Shugaban sashen lamuran ilimi na Brigade ɗin soja ta ɗaya da ke nan Gusau, Mejo Muhammad, ya hori ɗaliban, musamman masu gurin shiga aikin soji, da su yi aiki tukuru don cika sharuɗan da aka gindaya ta ɓangarorin samun sakamako mai kyau a jarabawa, ƙoshin lafiya da kuma kyawun ɗabi'u.
Suna neman candidate, babu. Wani zai zo daga Enugu sai ya join Zamfara, which is very very wrong. Bai da kyau. In kuna so ku join, you can sai ku yi following wannan criteria din.
A nasa ɓangaren, Kaftin Alfred, wanda ya maganta kan illolin ta'ammali da miyagun ƙwayoyi, ya nanata buƙatar da ke akwai ga ɗaliban da su kauce ma wannan mugunyar ɗabi'a da ke lalata rayuwa. A nasu jawaban daban-daban, Kaftin Mary Obala da Master Warrant Officer Olufemi Matthew, waɗanda suka maganta akan illar aikata miyagun laifuka, sun yi kira ga ɗaliban da su kauce ma kowane irin aikin asha da zubar da mutunci, wanda hakan zai ba su damar cimma gurace-guracensu na rayuwa. Da yake magantawa ƙarshen taron, muƙaddashin mataimakin daraktan hulɗa da jama'a na rundunar soja ta ƙasa, Kaftin Ibrahim, ya ce sintirin hadarin daji na ci gaba da samun galaba akan 'yan ta'adda a jihar Zamfara, yana mai ba da tabbacin cewar sai abin da ya ci gaba. Daraktan karatu na makarantar Lala International School Gusau, Mr. Charles Afaraku, ya jinjina wa rundunar sojin ta ƙasa bisa zaɓen makarantar da ta yi don gudanar da wannan muhimmin aiki da ya ce ya yi armashi matuƙa. Jamilu Ibrahim Gusau.